أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To insha Allah za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Hadid.
Na'am.
Jiya mun yi karatu zuwa ƙarshen aya ta 21. Mun ji bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi game da rayuwar duniya da kuma irin fitintinu da rayuwar duniya take ɗauke da su, tun daga abin da ya shafi shagaltarwa, rafkanarwa, jan hankalin bayi zuwa ga abin da ba zai amfane su ba a duniya ko a lahira. To Allah sai ya nusar da mu akan cewa mu yi taka tsantsan, mu yi baya-baya game da al'amarin duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi taka tsantsan game da al'amarin duniya. Sai kuma Allah ya kiraye mu game da abin da ya shafi musabaka, tsere-tsere zuwa ga neman gafarar Allah da kuma neman aljanna daga wajen Allah. Allah ya ce ku yi tsere-tsere, ku yi rige-rige wajen neman gafarar Allah. Idan mutum ya samu gafara a wajen Allah, ai ya samu komai. Allah ya ce ku yi tsere-tsere wajen samun aljannar Allah, aljannar da faɗinta ya kai faɗin sama da ƙasa. Wannan aljanna an tanade ta ne ma waɗanda suka yi imani da Allah da manzannin Allah. Allah ya ce wannan kuma falala ce ta Allah da yake ba da ita ga wadda yake so daga cikin bayi. Allah ya samu a cikinsu. Allah mayalwacin falala ne mai girma. Allah ya tabbatar mana da dukkan falala na alkhairi a kanmu. Allah ya samu dace. To yau za mu tashi a farkon aya ta 22. Allah ya mana jagoranci. To sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها، إن ذلك على الله يسير. لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم، والله لا يحب كل مختال فخور.
Allah madaukakin sarki ya ce ma asaba min musibatin fil ardi. Allah ya ce babu wata musifa da za ta afko a duniya, a ce ga wata musifa ta afko a bayan ƙasa. Ma asaba min musibatin, Allah ya ce babu wata musifa da za ta afko fil ardi a bayan ƙasa, abin da ya shafi fari ne, Abin da ya shafi girgizan ƙasa ne, abin da ya shafi wata annoba ne. Allah ya ce ma asaba min musibatin fil ardi, babu wata musifa da za ta afku a bayan ƙasa, wala fi anfusikum. Allah ya ce haka kuma babu wata musifa da za ta shafe ku akan kayukanku, ku musifar ta afka muku, illa fi kitabin min qabli an nabra'aha. Allah ya ce face wannan musifan tana rubuce a cikin Lauhul Mahfuz. Allah ya ce tun kan mu halicci halittu, in ji Allah. Kun ga karatu ya juyo kan alqada wal qadar. Allah na so ya nuna ma bayi cewa komai da komai nashi ne, kuma komai da komai shirinsa ne, shi yake tsarawa. Abinda Allah ya tsara shi ne tsararre. Duk shiri idan ba na Allah ba ne, rushe shi ne.
Allahu Akbar.
Allah ya ce ma asaba min musibatin fil ardi, babu wata musifa da za ta afku a duniya, duk girman musifan, duk yadda kake kallon musifan, wala fi anfusikum, haka nan ba wata musifa da za ta afku akan kayukanku, illa fi kitabin min qabli an nabra'aha. Allah ya ce face wannan musifa, dukkan abin da ya faru a bayan ƙasa yana rubuce a cikin Lauhul Mahfuz. Allah ya ce tun kan mu halicci halittu. Jama'a, mun fahimta?
Na'am.
Inna zalika ala Allah yasir. Allah ya ce kuma hakan abu ne mai sauƙi a wajen Allah, ba abu ne da yake da wahala ba, domin mai tunani idan ya auna abun da tunaninsa sai ya ga ai babban abu ne. Allah ya ce to a wajen Allah abu ne mai sauƙi. Jama'a, mun fahimta? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi, al-Imamu Muslim ya fidda hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa qaddara Allahu al-maqadir qabla an yakhluqa as-samawati wal arda bi 50,000 sanati. Allah ya kaddara faruwar ababen da duk za su faru a duniya, duk abin da zai gudana tun daga farkon duniya, tun daga farkon gudanar halittu har zuwa ranar alkiyama. Allah ya shirya dukkan abin da zai gudana qabla an yakhluqa al-khalqa, kafin ya halicci halittu, bi 50,000 sana, da shekara 50,000. Bayan Allah, muna fahimta? Kafin a shirya duniya, kafin a shirya me zai gudana a duniya, kafin a shimfiɗa bayi, a zuba bayi a bayan ƙasa, duk abin da zai faru har zuwa tashin alƙiyama, Allah ya fidda structure na wannan abun kafin a halicci sammai da ƙasai da shekara 50,000. Jama'a, mun fahimta? Ba fa zuba mutane a duniya ba, kafin a halicci sammai da ƙasai da shekara 50,000, Allah ya tsara duk abin da zai gudana a cikin halittu da shekara 50,000 kafin aka halicci sammai da ƙasai. Jama'a, mun fahimta? Ashe kenan kaga duk abin da kaga yana gudana, dama wannan abun ai shiryayye ne. Shi yasa imani bai karbuwa a wajen Allah ya zama imani ne da zai amfani wadda ya yi imanin har sai ya yi imani da ƙaddara na alkhairi da sharri.
Na'am.
Ma'ana, sai ya yi imani da ƙaddara mai daɗinsa da mai ɗacinsa, cewa duka al'amari ne na Allah. Jama'a, mun fahimta? Kamar wani ne ya ce, to Allah, don me ya sa ka yi wannan tsarin kafin ka halicci halittu da shekara 50,000 ka ƙaddara duk abin da zai gudana? Allah sai ya ce likai la ta'asau ala ma fatakum, na yi haka ne don kar ku dinga bakin ciki akan abin da ya subce muku, abin da kuka rasa, abin da ba ku samu ba. Kar ka dinga kwana da takaici da bakin ciki. Wala tafrahu bima atakum. Allah ya ce kuma na yi haka ne don kar ku dinga alfahari da fariya da abin da Allah ya baku. Jama'a, mun fahimta? Mun ji sirrin?
Na'am.
Likai la ta'asau ala ma fatakum, don kar ku yi bakin ciki akan abin da ya subce muku. Wala tafrahu bima atakum, kar kuma ku yi alfahari da takama da abin da Allah ya baku.
Allah ya ce sai muka rubuce abin, muka kaddare shi, muka ajiye shi a Lauhul Mahfuz tun kan mu halicce ku. Allah ya ce wai saboda in ka rasa wani abu, kar ka ɗauka wani ne ya sha gaban abun baka samu ba. Allah ya ce kawai tun a can farko ne ba a rubuta da kai a cikin abin ba.
Allahu Akbar. Na'am.
Jama'a, mun fahimta? Idan kuma ka samu, kar ka yi alfahari, balle ta kai ma za ka walakanta wani. Allah ya ce ka sani kawai an rubuta za ka samu wannan abun ne, ba wai lissafinka da calculation ɗinka ya sa ka samu ba. Jama'a, mun fahimta? Allah sai ya tsara komai, sai ya sanar da mu cewa ya tsara komai, gudanar komai, yadda al'amurra za su gudana baki ɗaya. Allah, me yasa kai wannan tsarin kafin mu fara aiki? Ya ce a'a, na yi haka ne ba don komai ba, saboda duk abin da ka rasa, ka san dama ban shirya shi ba ne tun tuntuni. Abin da ka samu kuma, ka sani cewa shiryayye ne, an tsara maka wannan abin ne, ba dabarar ka ta baka wannan abin ba. Jama'a, mun fahimta? Idan bayi suka ɗauki wannan a matsayin tsari da suka yi imani da shi kuma za su rayu a kansa, ai za su samu sauƙi a wajen gudanar da rayuwarsu. Jama'a, mun fahimta? Sai aka ce yau an zo karatu, kai sai baka samu zuwa ba. Bayan an tashi a karatu sai aka ce kowa an bashi miliyan 1. To kawai saboda ba a rubuta da kai ba ne Allah ya ce yasa baka zo ba.
Allahu Akbar. Na'am.
Wadda aka rubuta da shi zaka samu bai taba zuwa karatun ba, yau din zai zo ya karɓi miliyan ɗayansa kuma ya wuce kenan.
Allahu Akbar. Na'am.
Jama'a, mun fahimta? Sai ka yarda da wannan shine imani. Rashin yarda da wannan yakan kawo tangarɗa mai imani, ka ɗauki tasirin faruwan ababa kana jingina su akan waɗansu abubuwa da ba hakkinsu ba ne. Jama'a, mun fahimta? Ka san wani babu abin da zai shafe shi a rayuwa sai ya leko mawazai ɗorawa. Jama'a, mun fahimta? Saboda bai yi imani da kaddara ba. In rashin lafiya ne, ya lalle ya ga wane ne ya kama shi. Idan jarinsa ne ya karye, ya lalle ya ga mawa zai ɗora wa shi ya mishi jarin ya karye. Shi babu abin da zai same shi ya yadda wannan abin hukunci ne daga wajen Allah. Duk abin da ya same shi ko ya same ta, to sai Allah lumo wadda za a ɗora ma wannan abin. Kaga wannan ai ba mumini ba ne. Bayan Allah, mun fahimta? Allah ya ce yayi haka ne likai la ta'asau ala ma fatakum, don kar ku dinga bakin ciki akan abu in ya subce muku. Duk abin da baka samu ba, ka sani cewa wannan abin ba a rubuta yana cikin rabonka ba ne. Wala tafrahu bima atakum, kar ku dinga alfahari da kuma abin da Allah ya baku har ya kai ma kuna walakanta bayin Allah, ko kuma kuna ɗagawa kuna ganin ku wasu ne. Allah ya ce a'a, idan ka ganka da mota, to Allah ya ware waɗansu a cikin bayinsa, ya kaddara cewa za su mallaki mota, to kawai sunanka ne ya shiga cikin waɗanda za su mallaki mota. Iya abin da ya faru kenan. A dashi bayi sa ka sayi mota.
Na'am.
Jama'a, mun fahimta? Wani yana uban adashi tun kan a haife ka, ko mashin bai saya ba.
Allahu Akbar.
Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Sunanka ya shiga cikin bayi da Allah ya ware da su mallaki muhallinsu, kai ma sunanka ya shiga cikinsu. Amma kar ka ɗauka wai wata dabara ce ta sa wai ka mallaki wannan abun. A'a, hukunci ne, haka Allah ya tsara, haka kuma abin zai gudana. Bayan Allah, muna fahimta? Wani hadisi al-Imam Tirmidhi ya fidda hadisi, hadisin Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas ya ce wata rana ina tsaye a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce annabi sai ya kiraye ni, ya ce bari na sanar da kai waɗansu kalmomi wadda za su amfane ka duniyanka da lahiranka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna ma Abdullahi dan Abbas yadda zai kulla alaka tsakanin shi da Allah, alaka ta kyau. Ya nuna mishi yadda zai nemi taimakon Allah, Allah ya taimake shi. Daga cikin kalmomi da annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da Abdullahi dan Abbas, sai ya ce mishi wa'alam annal ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka. Yace mishi ka sani, idan da dukkan al'umma za ta taru, a ce duk duniya Su haɗu a waje ɗaya, mazansu da matansu, mutanensu da aljanunsu, a ce a tattauna ala an yanfa'uka bi shay'in, akan su amfanar da kai wani abu. A ce duniya ta haɗu, duka al'umma ta haɗu, a yi wani appeal pound, a yi wani asusu don a taimake ka, a samar maka da jari, a samar maka da wani alkhairi. Annabi ya ce lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka. Ba abinda za su iya amfanar da kai face da abinda Allah dama ya riga ya rubuta rabonka ne. Ko ba a yi wannan mitin din ba, da ka samu wannan abu. Jama'a, mun fahimta? Haka da ka ga waɗansu idan suna da ubangida, wani ɗan siyasa ne, wani mai mulki ne, duk abin da yake basu sai su ce su duk abin da mai gidansu yake so shi za su yi. Wannan abin da duk kaga ka samu a gun mai gidanka, wallahi ko ba a haifi mai gidanka ba za ka samu wannan abu.
Allahu Akbar.
Bai kamata don bin mai gidanka ya sa ka saba ma Allah ba.
Na'am.
Jama'a, mun fahimta? Yace idan dukkan al'umma za ta haɗu ala an yanfa'uka bi shay'in, haɗuwar kuma an yi ta ne akan su amfanar da kai wani abu, a tattauna, a yi shawara, wani wace gudumawa ya kamata mu kawo mishi a rayuwa. Duk abin da za a tattauna abun, Annabi ya ce lam yanfa'uka bi shay'in, ba za su iya amfanar da kai wani abu ba illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka, face da su maka abin da dama Allah ya rubuta rabonka ne. Jama'a, muna ji? Wa in ijtama'u, Annabi ya ce kuma inda duka al'umma za su haɗu ala an yadurruka bi shay'in, akan su cutar da kai da wani abu, a haɗu a ƙulla sharri da makirci, me za a maka, wace gadar zare za a shirya maka? Lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. Annabi ya ce ba da su iya cutar da kai ba da wani abu sai abin da Allah dama ya rubuta cutuwa ce a kanka. Ko ba a zauna an shirya wannan mitin ɗin ba, kuma ba za ka kauce ma wannan tsautsayin ba. Jama'a, mun fahimta? Annabi sai ya ce rufi atil aqlam wa jaffati suhuf. Da Hausa ana cewa bakin alƙalami ya bushe ko? To an riga an yi wannan hukuncin tun tuntuni, tun kan a halicci duniya. Annabi ya ce kuma bakin alƙalami ya bushe, ba wadda ya isa don tsabar soyayya ya ƙara maka wani alkhairi, kuma babu wadda ya isa don tsabar ƙiyayya ya goge abin da aka rubuta maka na alkhairi. Jama'a, muna ji?
Na'am.
Idan baka yi imani da wannan ba, duk abin da ka yi imani da shi ba zai amfane ka ba a ranar alkiyama.
Allahu Akbar.
Jama'a, mun ji? Wannan sai ya sa duk abin da ka rasa za ka rarrashi zuciyarka, domin ka san Allah bai kaddara wannan abun yana cikin rabonka ba ne. Abin da kuma ka samu ba za ka yi girman kai ba, ba za ka walakanta wani ba, saboda ka san dama ka son ka ne Allah ya kasa maka, ba dabaranka ya sa ka samu wannan abin ba. Bayan Allah, ai muna fahimta. Allah a cikin Alkur'ani ya ce wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa huwa.
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يردك بخير فلا راد لفضله، يصيب به من يشاء من عباده، وهو الغفور الرحيم.
Allah ya ce wa in yamsaska Allahu bidurrin, idan Allah ya shafe ka da wata cuta, wata matsala, fala kashifa lahu illa huwa. Allah ya ce ba wanda ya isa yayi wannan matsalan, Allah ya ce sai shi Allah. Haka ne ko ba haka ba ne? Wa in yamsaska Allahu bidurrin, idan Allah ya shafe ka da wata cuta, ya shafe ka da wata damuwa ko wata matsala, fala kashifa lahu illa huwa, ba wanda ya isa yayi wannan cutan idan ba shi Allah ba. Wannan gaskiya ne ko? Sai mutum ya kwanta jinya, mahaifansa ya su je su gan shi, iya abin da za su yi sai su ce Allah ya sauwaƙe, saboda abin ya fi ƙarfinsu.
Allahu Akbar.
A ce akwai wani consultant yana zuwa ne duk ƙarshen wata ko duk ƙarshen wata 2, an yi bukin za a gan shi. Idan ya zo ya ganka ya gama rubuce-rubucensa, shi ma sai ya ce Allah ya baka lafiya, domin duk consultancinsa ya isa don yana shigo ɗakin ya ce ka sauka ka taka akan kafanka. Sai a ce gwamna ya je duba ka, shi ma idan ya je ganka sai ya ce a baka 300,000, shi ma in zai tafi sai ya ce Allah ya baka lafiya. Ina abin ya fi ƙarfin kowa kenan.
Allah ya ce banda Allah ba wanda ya isa yayi wannan abin. Wa in yuridika bi khairin, idan kuma Allah ya nufe ka da alkhairi zai cin maka, wata rahama za ta isa gare ka. Allah ya ce fala radda li fadlihi, ba wanda ya isa ya mai da wannan falalan ya ce sam shi bai yadda ba, ba za ta same ka ba. Allah ce ba wanda ya isa. Yanzu wanda yake da wannan aƙidar wani zai buɗe mishi ido? Wallahi malam babu, wallahi babu. Shi yasa annabi ya ce mumini bayi kaskantar da kansa ya walakantar da kansa wai don zai ci abinci, saboda ya san abincin a hannun Allah yake. Akwai mai zubar da ruwan sama ne?
La.
Wa in yuridika bi khairin, idan Allah ya nufe ka da alkhairi, fala radda li fadlihi, ba wadda ya isa ya maida wannan falalan. Yanzu ba gashi dukkan mu muna zaune ɗarurruka ba, kuma kowa ba yana shan numfashi ba? To haka Allah ke sako ma kowa alkhairinsa. Yanzu akwai wani wadda ya isa ya sha gaban numfashin ka ya ce ba za ka sha ba? To wallahi haka in ya sako alkhairi ba wadda ya isa ya tsare alkhairin. In ya zo sai ya wuce babanka, sai ya wuce mamarka, sai ya wuce babban wanka, sai ya zo ya same ka. Kuma duk sun fi ka sanin kasuwa, sun fi ka sanin komai a cikin gari. In ba Allah ba ko da zai wannan. Yusibu bihi man yasha'u min ibadihi, wannan falala da rahama Allah na samar da ita ma wadda yake so daga cikin bayi. Wa huwal ghafurur rahim, Allah mai gafara ne, Allah mai jin kai ne. Bayin Allah, muna fahimta? A wani gu ya ce ma yaftahi Allah lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha
ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم.
Allah ya ce ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha, duk abin da Allah ya buɗe ma bayi na rahama, Allah ya ce ba wanda ya isa ya riƙe wannan rahamar. Wannan ai gaskiya ne jama'a. Wa ma yumsik, abin da Allah ya riƙe, fala mursila lahu min ba'dihi, ba wanda ya isa ya sako ma wani wannan abun koma bayan Allah. Wa huwa al-azizul hakim, Allah shine mabuwayi mai hikima. Allah ya ce duk abun da na buɗe kofansa na rahama zuwa gare ka, Allah ya ce ba wanda ya isa ya riƙe wannan abun. Allah ya ce abun da na riƙe, Allah ya ce ba wanda ya isa ya baka wannan abun. Jama'a mun fahimta?
Na'am.
Ba wanda ya isa. Shiri idan ba na Allah ba ne rushashe ne.
Allah.
Saboda haka abin da Allah ke buƙata da bayi a ɓangaren alƙada'u wal qadar shine su su yi riko da sababi, domin kaddara ai wani abu ne ɓoyayye da kai baka san gobe ko jibi me aka shirya maka ba. To Allah sai ya shirya mana sabubba wadda za mu yi riko da su. Idan na ga alkhairi, in tinkari alkhairin kuma in nemi alkhairi. Idan na yi riko da hanyar riskan wannan alkhairi sai ban samu alkhairin ba, to wannan ya nuna Allah bai hukunta ina da rabo a cikinsa ba. Jama'a mun gane? Idan na yi riko da wannan sababin kuma na dace da wannan alkhairin, to wannan ya nuna Allah ya rubuta ina da rabo akan wannan alkhairi. Idan na ga sharri sai na yi riko da sabubba na kauce ma wannan sharrin, to idan na kauce dama Allah ya rubuta wannan sharrin ba zai same ni ba. Idan na ga sharri sai na yi riko da sabubban da zan kauce ma wannan sharrin, idan ya same ni to abin da zan kudurce shine dama Allah ya rubuta wannan abun zai same ni. Jama'a mun fahimta? Amma idan ka ga alkhairi kan naɗa kafanka, to wannan wauta ne. Idan ka ga sharri ka naɗa kafanka, wannan wauta ne. Ka ce bari ka jira ka ga me Allah ya rubuta maka, to ka dinga ganin ba daidai ba kenan.
Na'am.
Jama'a mun gani? Eh, ana ba mu labari wai wani farfeso ne a jami'a. Ɗalibai sai suka tashi suna irin zanga-zangan nan. Prof sai ya gama fol suna dirka a mota sai ya ware. Wani ɗalibin shi sai ya gan shi ya ce, "Ya shek, a takafu min al-maut?" Ya ce, "Malam, kana tsoron mutuwa ne?" Ce, "Innama akafu min at-ta'ab." Ya ce, "Ya gabi." Ya ce, "Wawa, innama akafu min at-ta'ab, ina tsoron wahala ne. Ko tsallan kwado kai ai ka sha wuya." To kaga idan ka gudu in ka tsira, dama ba a rubuta maka wahala ba. Idan ka gudu aka sha kanka aka tsare, to ya zama kaddara kenan. Amma in ka tsaya ka ai ka zama wawa. Ya ce, "A takafu min al-maut?" Ya ce, "Prof, ya kai ma kana tsoron mutuwa ne?" Ya ce, "Ya gabi." Ya ce, "Ya kai wawa, innama akafu min at-ta'ab." Ya ce, "Wahala nake tsoro." In ka ga wahala ka gudu, ka kauce wa kaddara ko da wata kaddara. Ya dama a kama kan kaddara ne, to ka gudun ma kaddara ne. Sai ka haɗa kaddara da kaddara sai ka haɗa su. Bayan Allah ya yi fahimta, dukkan abin da Subhanahu wa ta'ala ya zartas, wannan abun shine zartacce. Babu wani da yake da ta'asiri akan zartas da wani abu akan bayi idan ba Allah. Babu wani da yake da kuwa, yake da fawa ya zartas da wani abu a kanka, alkhairi ne ko sharri, ba zai yiwu ba sai da izinin Allah. Ma asaba min musibatin illa bi idhnillah. Allah ya babu wata musifa da za ta afku face da izinin Allah take afkuwa. Ai mun fahimta ko? Wa man yu'min billahi yahdi qalba. Allah ya ce kuma duk wanda ya imani da Allah, ya yarda da wannan tsarin, ya kudurce wannan tsarin, Allah zai shiryar da zuciyarsa ya mishi muwafaka zuwa ga ayyukan alkhairi, zuwa ga kuma alkhairin duniya da lahira. Jama'a mun fahimta ko? Da ya zo magana akan aihuwa sai ya ce lillahi mulku samawati wal ardi.
لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير.
Allah ya ce lillahi mulku samawati wal ardi, na ga Allah shi kaɗansa mulkin sammai da ƙasai. Duk abin da ka gani a sama mallakar Allah ne, duk abin da ka gani a ƙasa mallakar Allah ne. Allah sai ya ce ya khluqu ma yasha, Allah yana halittar abin da ya so ne. Jama'a mun fahimta? Inda ya ga dama da tinkiya ya yi ka, inda ya ga dama tinkiyar kuma da ya yi ta mutum ne.
Na'am.
Hikima ce irin tashi, yayi wannan, yayi wannan, wannan halittarsa ta saba ma wannan. Ya khluqu ma yasha ya habu liman yasha'u inathan. Allah ya ce yana ba da ƴaƴa mata ma wadda su idan ya ga dama sai ya baka ƴaƴa mata zalla. Wa yahabu liman yasha'u dhukur, yana ba da ƴaƴa maza zalla ma wadda su. Aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inasa, ko kuma ya garwaya su maza da mata ma wadda yake so. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, in ya ga dama kuma sai ya barka baka aihuwa. A cikin hudun nan wane ne duk ba mu taba gani ba? Babu wanda ba mu taba gani ba. Ya habu liman yasha'u inatha, yakan ba da ƴaƴa mata ma wanda ya so. Wa yahabu liman yasha'u dhukur, yakan ba da ƴaƴa maza zalla ma wanda ya so. Aw yuzawwijuhum dhukuran wa inasa, in ya ga dama kuma ya garwaye maza da mata ya ba ma wanda yake so. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, in ya ga dama kuma ya bar mutum baya aihuwa. Ai duk wannan hukuncin Allah ne. Akwai wani wanda yake da ta'asiri akan wani abu cikin waɗannan? Yarda da kaddara rukuni ne daga cikin rukunin imani. Wanda bai yi imani da kaddara ta alkhairi ko ta sharri ba, ba shi da imani. Abinda yake ganin ya taka na imani ba zai amfane shi ba a ranar alkiyama. Dukkan al'amura suna hannun Allah ne. Bayan Allah mun fahimta? Allah ya ce likai la ta'asau ala ma fatakum, don kar ku dinga bakin ciki kan abin da ya subce muku. In uwana yanzu kenan kaga duk abin da ka rasa, duk abin da ka rasa, duk abin da ka rasa, ka san ai hukuncinsa daga wajen Allah ne. Kaga wannan ai zai rage maka damuwa da kunci, saboda in Allah bai baka ba akwai mai baka ne? Babu shi mana. Mu yi ƙoƙari mu kyautata imaninmu, mu yi ƙoƙari mu kyautata tauhidinmu, mu kyautata aƙidarmu, abin da za mu ƙudurce ya zan nagartacce ingantaccen abu ne. Wannan zai ba mu hutu a duniya da lahira. Jama'a mun fahimta? Wala tafrahu bima atakum. Allah ya ce kuma don kar ku yi alfahari da abin da Allah ya baku. Duk abin da kaga kana da shi malam, kar ka yi alfahari da shi.
Na'am.
Duk abin da kaga kana da shi, ka san wani idan ya samu duniya ko ya samu matsayi, saboda rashin aƙida mai kyau, shi gani yake kowane talaka kamar wautansa ya sa ya tsaya a wannan matsayin. Jama'a mun fahimta? Haka ne. E, wani gani yake yi wautanka ya sa kai ka tsaya a matsayin da kake. Ba kenan shi yana ganin dabararsa shi ta kai shi wannan matsayin ba? To wannan ya nuna bai san waye Allah ba.
Allahu Akbar.
Bai san waye Allah ba.
Wani gani yake duk abin da ya samu zaƙaƙurancewarsa ce, zaƙaƙurewancewarsa da barbarunsa, sanin rayuwarsa, sanin shige da ficensa, shi ya kai shi wannan matsayin. Wadda kuma bayi da shi yana ganin kamar wautansa ne da ci bayansa ya sa ya tsaya a wannan. ‘Yan uwana, ku sani cewa tsari ne na Allah. Duniya, tsarin da Allah ya bata, akwai talakawa, akwai mawadata. Duk dabaran da aka zo duniya, ba za a iya kawar da talauci a duniya ba.
Allahu akbar.
Tsari ne da Allah ya bayar ma duniya. Akwai mawadata, akwai wanda ba su da wadata. Babu wani tunani da zai zo duniya a ce an cire duniya daga cikin talauci, yanzu duniya duka mawadata ne. Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. To kar ka yi alfahari da abin da Allah ya baka, kar ka yi alfahari da dukiyarka, kar ka yi alfahari da mulkinka, kar ka yi alfahari da iliminka. Jama'a, mun fahimta? Dukkan waɗannan ababa, da samu da rashi, duka jarrabawa ne daga Allah. Da samu da rashi duka jarrabawa ne daga Allah. Kar ka walakanta mutum ko ka gan shi kaskantacce wai don ba shi da abin duniya. Jama'a, mun fahimta? Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam, kun ga dai shi ai in dai duniya ce, Allah ai ya bashi.
Ainu.
In dai duniya ce, Allah ya bashi. Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam shi ya gaji babansa Annabi Dawud alaihi salatu wassalam. Shi Annabi Suleiman ba kamfen ya yi ba, ba kuri'a aka kada ba, ya zama His Excellency. Babansa ya sauka a kujeran, ya ce mishi ya zo ya hau. Jama'a, mun fahimta? Idan Allah ya nufe ka da wani abu, akwai wanda zai iya blocking wannan abu? Ran da Annabi Suleiman ya ɗare kan wannan kujera ta mulki, sai ya yi jawabi wa mutanen ƙasarsa.
وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين.
Ai har yanzu al'adar mu ne, idan shugaba ya zama shugaba, to ba yakan yi speech wa 'yan ƙasansa ba? To Annabi Suleiman shi ma sai ya yi jawabi wa 'yan ƙasa. Wa warisa Sulaimanu Dawud, Allah ya ce Annabi Dauda alaihi salatu wasalam ya gaji babansa Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam, ya gaji babansa Annabi Dauda. Wa qala, da ya zo jawabi wa 'yan ƙasa sai ya ce musu: ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ullimna mantika tsairi. Abu na farko, Allah ya sanar da mu maganan tsuntsaye. Duk abin da zai yi magana muna jin magana. Wannan dama ce ko ba dama ba ce? Dama ce. Kasan yana daga cikin tawaya a mulki a ce kana mulkan mutum, amma in yayi magana baka jin yarensa, shi ma ya nuna mulkin ka bai gama cika mulki ba.
Ainu.
Jama'a, mun fahimta? A ce kai ne shugaban kasa, kai ne gwamnansa, amma zai iya zagin ka da wani yare baka ji ba. To shi Annabi Suleiman ko tururuwa ta yi magana yana ji, tsuntsu idan ya yi magana Annabi Suleiman yana ji. Saboda haka inda za a kama barawon kaza a zo wajen Annabi Suleiman shari'a, ita kazan ita za ta faɗi waye ya sace ta, kuma yana jin magana.
Na'am.
Jama'a, muna fahimta? Ullimna mantika tayr, ya ce an sanar da mu maganganun tsuntsaye, kuma sai ya ce wa utina min kulli shay'in, an ba mu komai da komai, duk abin da mulki ke buƙata Annabi Suleiman ya ce an ba mu. Yanzu duk duniya akwai shugaban kasan da ya ce wa utina min kulli shay'in?
La.
To Annabi Suleiman ya samu mulki ko bai samu ba?
Allahu akbar.
Wa utina min kulli shay'in, ya ce an ba mu komai da komai, duk abin da mulki ke buƙata a gudanar da shi, Annabi Suleiman ya ce muna da shi a ƙasa. Inna hadha lahuwal fadlul mubin, ya ce wannan kuma falala ce ta Allah mabayyani, falala ce ta Allah a fili. Kun ga wanda yake da mulki da ya san Allah kenan. Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam yana kan wannan kujerar mulkin kuma yana gudanarwa. Shine shugaban ƙasa na mutane, shine shugaban ƙasa na aljanu, shine shugaban ƙasan su ifiritu, shine shugaban duk sunan. Kuma shi yake gudanar da komai. Wata rana alhuda-huda sai ya zo mishi da wani labari.
Cewa ya je can ƙasar Saba'i, ya samu wata mata, ita take mulkan Saba'i. Alhuda-huda ya kururuta al'amarin matan, ita ma wa utiyat min kulli shay'in, an ba ta komi da komi.
إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم.
Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum. Alhuda huda ya ce na je na samu wata mata ce take mulkan Saba'i, wa utiyat min kulli shay'in, ita ma matar an ba ta komai da komai da mulki ke buƙata, walaha arshin azim, tana da wani babban gado na zinare. Ba ku ji ana ta Balkisu mai gadon zinare ba? To Balkisun kenan. Walaha arshin azim, tana da wani babban gado na kasaita. Ya bashi labari. Ƙarshe alhuda huda, Annabi Suleiman sai ya ce mishi, to zan gwada, in ƙarya ne in gaskiya ne ta rage maka. Yanzu zan baka leta ka kai mata, ka gaya musu su zo su musulunta su miƙa wuya. Idan sun ƙi, zan zo musu da wata runduna mu yi fata-fata da su a cikin Saba'i. In mun shigo ba za su iya taɓuka komai ba. Alhuda-huda sai ya ɗauki leta, sai ya je jefa a fadar Bilkis. Lokacin da wannan mata Bilkis ta zo, sunanta Bilkis, ma anzalallahu biha min sultan, ba aya ba hadisi, malamai ne suka yi ta kawa Bilkis, Bilkis, Bilkis. Da ta zo ta ɗauki leta sai ta karanta. Da ta karanta leta sai ta gayyaci manya-manyan jami'an tsaron ƙasanta, ta ce ga wata leta.
قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون. قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين. قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون.
Wa inni mursilatun ilayhim bi hadiyatin.
وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بم يرجع المرسلون. فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون.
To yanzu in nace sai ka fassara ayoyin ka yara kai da su, sai ka fassara kayan ka. Kalat ta ce ya ayyuhal mala'u, ta ce ya ku manyan mutanen gwamnati na, inni ulqiya ilayya kitabun karim, ta ce an jefo mini wata leta mai karamci. Letar innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Letar saƙo ne daga Sulaiman, aike ne daga Allah da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Abin da ke cikin letan, Allah ta'alu alayya, kar ku mini girman kai, in ji Annabi Suleiman, wa atuni muslimin, ku zo mun kawai kuna masu mika wuya. Annabi Suleiman ya ce kar mu yi ja in ja. Iya abin da ya rubuta a letan kenan. Jama'a mun fahimta? Wa Allah ta'alu alayya, kar ku mun tsaurin kai, wa atuni muslimin, ku zo ku mika wuya. Qalat ya ayyuhal mala'u, sai ta ce ya ku manyan mutanen gwamnati na, ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun. Ta ce ba zan yanke wani hukunci ba, ba zan zartas da wani hukunci ba har sai da yawun bakin ku, sai na ji ku me za ku ce. Qalu, sai suka ce mata yalla boy, ranke daɗe, nahnu ulu quwwatin.
Suka ce ranki daɗe, muna da ƙarfin tsiya wa ulu ba'sin shadidin, mun iya yaƙi na tashin hankali. Wal amru ilayki, ranki daɗe, wannan al'amarin na wajen ki, mu ba ruwanmu. Fanzuri ma za ta amurin, ke dai gaya mana meye umurninki, me kike so? In kin ce mu je mu kamo Sulaiman, mu kamo shi. In kin ce mu zo da kansa, mu je mu zo miki da kansa. Ai kowace gwamnati tana da irin wannan 'yan kasadan wadda za a ba da shawara na gaskiya su yi Allah su loba su har sai sun kai su sun basu. Ana samu ko ba a samu? Ana samu. To irin sun kenan.
Na'am.
Ma kuntu qati'atan amran, tace ba zan zartas da wani hukunci ba hatta tashadun, har sai kun shaida, ma'ana sai na ji ta bakin ku, sai na ji shawaran ku. Qalu, sai suka ce mata, nahnu ulu quwwatin, ranke da kin manta ne, muna da makamai da kayan fada, wa ulu basin shadidin, mu kuma ƙwararru ne a yaƙi na fitina. Wal amru ilayki, suka ce mu ba ruwan mu, ranke daɗe, fanzuri ma za ta amure, sai ga mana kawai me ya daki umurni yanzu ki ga cikawa. Qalat, sai ta ce musu, innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha. Ta ce musu ba haka ba ne, irin waɗannan masu mulki idan suka shigo alƙarya suka rugurguza alƙaryan, su yi fata-fata da alƙaryan, wa ja'alu a'izzata ahliha azilla, suka maida masu izzar alƙaryan, manya-manyan mutanen alƙaryan ɗaurarru, kaskantattu, a kama su a kukkule su a karkashe su. Allah da kanshi sai ya ce wa kadhalika yaf'alun.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kun ga wannan matar, ai inda za a samu irin ta, ai da ta cinye, domin ta fi su hangen nesa. Inda ta biye musu ba da ba sun je sun gamu da su ifiritu ba. Haka ne, haka ne, haka ne, da sun je sun gamu da su ifiritu. Ta ce musu kar ku yadda, innal muluka, masu mulki, idza dakalu qaryatan, in suka shigo alƙaryar ku, afsaduha, suka rugurguza alƙaryar ne, wa ja'alu a'izzata ahliha azilla, suka maida masu izzar alƙaryar, madaukakan alƙaryar, manyan mutanen alƙaryar, sai a maida su kaskantattun alƙaryar. Allah sai ce wa kadhalika yaf'alun, haka suke yi. Sai ta ce ba yaƙi da mai da Sulaimanu ba, wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyatin, ta ce ku bari zan aika mishi da kyautan kuɗi ne, fanaziratun bima yarji'ul mursalun, sai mu ga, sai na tsaya na ga yan aiken da mai da su dawo, an karɓi kuɗi na ko ba a karɓa ba. Jama'a kun ji? Wallahi wa'annan kyaututtukan da kuka ga ake ba wa malamai da yawa irin wannan kyautar ne.
Na'am.
Balkis ta sunnanta musu wata kyautar kyauta ce, wata kyautar wallahi cin hanci ne. In dai mutum ya ce zai dinga karɓan kyaututtuka barkatai, wallahi sai ya sai da imaninsa ba ma da awarsa ba. Ai kun ji tace ba da a yi yaƙi ba, tace mu gwada matakin farko mu aika da kuɗi. Ina da kun ji ustazai, a aika da kuɗi. Ta ce wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyatin, ta ce zan aika musu da kyauta, fanaziratun bima yarji'ul mursalun, sai na tsaya mai jira na ga yan aiken da mai da su dawo, an karɓi kuɗi na ko ba a karɓi kuɗi na ba. In an karɓi kuɗinta ta yi nasara ko ba ta yi ba? Ana miƙa hannu kuma a miƙa baki ne? Ai in hannu hannu in baki baki, in hannu hannu in baki baki, kin jawuwa kin kamuwa, in an kama ka wallahi da a jaka.
Allah ya saka.
Walamma ja'a Suleiman, lokacin da jagoran tawagar ya isa fadar Annabi Suleiman da wannan dukiya mai tarin yawa, yana zuwa sai ya aje ma Annabi Suleiman. Sai Annabi Suleiman ya ce mishi, atumidunani bi mali? Ya ce ni ne da ka kawo min kuɗi?
Allahu akbar.
Ni ne da ka kawo min kuɗi? Fa ma atani Allahu khairan mimma atakum. Yace ai abin da Allah ya bani yafi abin da Allah ya baku. Bal antum bi hadiyatikum tafrahun, ku ne kuke farin ciki da wannan kyautan. Sai ya ce musu irji ilaihim.
ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون.
Irji ilaihim, ya ce ku duba duk galibin malaman tafsiri, irji ilaihim suka ce irji ilaihim bi hadiyatihim, ku ɗauki kyautanta ku mayar mata da kyautanta, saboda ya gane kyautar ai ta siyasa ce ko?
Annabi Suleiman ya yi mulki ko bai? To Annabi Suleiman yana buga wannan mulkin. Wannan mata, bayan labari ya iske ta, 'yan saƙonta abinda suka gani a fadar Annabi Suleiman.
Allahu Akbar.
Don ya ce musu, ku koma ku je ku mayar mata da kuɗinta, ku gaya mata idan ta ƙi ta zo ta miƙa wuya, idan mutanenta suka ƙi su miƙa wuya, falanati yannahum bi junudin la qibala lahum biha, zan zo da runduna cikin ƙasarta, in muka zo ba za fa ta iya taɓuka komai ba. Wala nukhrijannahum minha azillatan wa hum sagirun, za mu fidda su a Saba'i a cikin kaskanci. To yan aike kam ina ai sun ga su ifiritu ko tunda sun zo fadar. To sai suka koma. Malamai suka ce suna isa suka ce mata, yalla ga kuɗinki, ya ce idan muna son kanmu da lafiya mu je mu mika wuya, in kuma ba mu son kanmu da lafiya suna zuwa. To kafin ki yanke shawara mun yi gaba. Kawai sai suka ƙara wuta. To lokacin da suka yi shawara na ƙarshe, sai ta yanke shawara za ta zo ta miƙa wuya ta musulunta a wajen Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam. Lokacin da ta taso da tawagarta, sai da ta yi dab da fadar Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam. Annabi Suleiman yana fadarsa, sai ya kalli jama'ar da suke fadar. Ita kuma Bilkis ta kusa shigowa fadar. Kala ya ayyuhal mala'u.
قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين. قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين. قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر، ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم.
Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam sai ya kalli fadarsa. Wa kala, sai ya ce, ya ayyuhal mala'u, ya ku jama'ata, ayyukum ya atini bi arshiha qabla an ya'tuni muslimin. A cikin ku wa zai iya zuwa ya ɗauko mini gadon Bilkis kafin su zo mini suna masu miƙa wuya, kafin su zo mini suna masu imani? Jama'a kun ji? Gadon yana Saba'i, shi kuma yana can Sham. Gata kuma ta kusa isowa fadar. Ya ayyuhal mala'u, yace ya ku jama'ata, ayyukum ya atini bi arshiha, waye zai iya zuwa mun da gadon matan nan qabla an ya atuni muslimin, kafin su zakke mini suna masu mika wuya? Qala ifritun min aljinni, sai ifritu ma dawakin aljanna, sai ifritu yace ana atika bihi qabla an taquma min maqamika, yace zan zo maka da gadon kafin ka tashi a matsayinka, ma'ana kafin a tashi a majalisi. Kamar misali ya ce zai ɗauko gadon kafin mu tashi a karatu. Annabi Suleiman sai ya ce ai za a bata lokaci, ai a wannan zaman muke so ta iso ta same mu. Wa qala allazi indahu ilmun min alkitabi, sai wani a fadar Annabi Suleiman wadda Allah ya bashi ilimin littafi sai ya ce ma Annabi Suleiman, ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka, yace zan ɗauko maka gadon kafin ka kyafta ido. Annabi Suleiman ya ce mishi kyafta ido, ya ce kyafta ido, kyafta ido, ya ce kyafta ido. Annabi Suleiman sai ya rufe ido, sai ya buɗe, sai ga gado a gaban shi. Falamma ra'ahu mustaqirran indahu, Allah ya ce lokacin da Annabi Suleiman ya ga gadon gashi tabbace a gabansa, kala sai ya ce hadha min fadli rabbi, ya ce wannan falala ce ta ubangiji na. Kun ji ne mulki san addini ko? Hadha min fadli rabbi. Annabi Suleiman.
Ya ce wannan falala ce ta Ubangiji na, liyabluwani, kuma Allah ya ban wannan tawan ne ya mulki mutane da aljanu don ya gwada ni, ya jarraba ni. Jama'a, mun ji? Liyabluwani, don ya gwada ni, don ya jarraba ni. Idan aka ce wani shugaba ne akan al'umma, shi ke nuna cewa duk ya fi su ilimi? Shi ke nuna duk ya fi su kuɗi? Shi ke nuna duk ya fi su wayo? Jarrabawa ce.
Allahu Akbar.
Liyabluwani, don ya gwada ni, ashkuru am akfur, zan yi godiya ko zan butulce. Wa man shakara fa inna ma yashkuru li nafsihi, duk wanda yayi godiya yayi godiya ne makansa. Wa man kafara fa inna rabbi ghaniyyun karim, wanda kuma ya kafirce ya butulce ma Allah, to lalle Allah wadatacce ne, Allah bai karanci ne. Jama'a, mun fahimta? To kun ga inda wani ne ya samu wannan mulkin, ba sai a yi ta taka jama'a ba kawai? To Allah ya ce na rubuta komai ne saboda kar ku dinga alfahari da abin da na baku. Jama'a, mun ji ko? Mai mulki da mai dukiya da mai ilimi, in sun fahimci addini da kyau, to a cikin al'umma sukan fi kowa kaskantar da kansu.
Allahu Akbar.
Za ka samu duk wani mai kuɗi a tsakanin talakawa ya fi su kaskantar da kansa, domin shi kansa bai san dabaran da ya samu kuɗin ba.
Allahu Akbar.
Idan ilimi ne, kai ta wace hanya za ka ce ba jama'ar anguwanku ba, a gidanku da mai kafi yayanka wayo da kai karatu shi bai ba? Saboda shi da kiki ne sa kai kafi shi, baiwa ce. Haka idan mulki ne, me kataka da Allah ya baka. Jama'a, mun fahimta? To Allah ya ce na rubuta komai da komai ne tun kan na halicci halittu, don kar ku yi bakin ciki akan abin da kuka rasa. Allah ya ce kuma kar ku yi alfahari da abin da Allah ya baku. Jama'a, mun ji ko? Duk matsayin da ka samu kanka, kar ka yadda ka yi takama, kar ka yadda ka yi alfahari da wannan matsayi. Shi ba Annabi Suleiman, yadda kaga jirgin sama ke yawo, haka Allah ya hore mishi iskan da take ɗaukansa tana yawo da shi.
فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب والشياطين كل بناء وغواص وآخرين مقرنين في الأصفاد. هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب.
Allah ya ce fasakharna lahu riha, sai muka hore ma Annabi Sulaiman iska, ta jari bi amrihi, iskar tana gudana bisa umarnin Annabi Sulaiman. Yadda yake so ta yi haka za ta yi, inda yake so ta kai shi nan za ta kai shi. Ruha'an bi ma'ana slowly, haisu asab bi ma'ana haisu arada, duk inda yake so. Wa shayatin, ga kuma shaidanu, jinnu jinnu, kulla banna'in, duk wani magini, injiniya, jinnu akwai shi a fadar. Wa gawas, da kuma masu nutso a cikin teku a ɗebo gwalagwalai da zinari da dukiya. Domin shi Annabi Suleiman ba fetur suke sayarwa kafin su yi bajet ba. Idan ana bukatan kuɗi, akwai jinnun da aikinsu kawai a yi nitso cikin teku a ɗebo gwalagwalai yadda yake so, a zo a ci gaba da aiki wa mutane. Saboda haka in ana so a yi wani kwatas na gwalagwalai, gwalagwalan kawai da a yi ta narkawa ana kwatas ɗin da su.
Allahu Akbar.
Wa akarina muqarranina fil asfad, Allah ya ce ga waɗansu shaidanun nan an ɗaɗɗaure su a cikin handcuff, an sa su a cikin cell saboda sun yi laifi. Duk duniya akwai shugaban da ya sai kama aljani ya daure shi? Annabi Suleiman ya samu mulki ko bai samu ba? Allah sai ya ce ma Annabi Suleiman hadha ata'una. Allah ya ce mishi kuma duk wannan baiwar mu ce, kyautar mu ce, kyauta muka danka maka, famnun ka yi baiwa da ita, famnun a yi wa mutane aiki, famnun a taimaki jama'a, au amsik, Allah ya ce ko ka cinye kuɗin gwamnatin, bi gairi hisab, Allah ya ce ka ci banza ba komi. Jama'a, mun ji? Hadha ata'una, Allah ya ce wannan duk kyautar mu ce, baiwar mu ce, famnun, Allah ya ce in ka ga dama kama mutane aiki da wannan dukiyar, au amsik, in ka ga dama ka riƙe dukiyar ka cinye ta, bi gairi hisab. Allah ya ce in an je lahira babu hisabi. Inda yanzu ne aka ce musu famnun au amsik, ai da kuwa shiga uku. To an ce musu famnun ma sun yi amsik, to ina kuma an ce musu famnun au amsik? Ya Mulki ko bai samu ba? Amma wallahi ina gaya muku, Annabi Suleiman ba a cikin ofis ya mutu ba, ba a gidan gwamnati ya mutu ba, ba a wata kan kujera ya mutu ba. Yana tsaye a bakin hanya ana ma mutane aiki a bakin titi, Annabi Suleiman ya faɗi ya mutu.
Allahu Akbar.
Ya kaskantar da kansa ko bai kaskantar ba? Jinnu ana aiki, ana kaiwa ana kawowa, Annabi Suleiman na dogare da sandarsa har ya mutu ma ba su sani ba, suna ta aiki, suna ta aiki. Shugaban da zai fita ya tsaya akan leburori ana aiki, ya cancanta ko bai cancanta ba? Ya cancanta. A nan ne yanzu sai a ce maka ana shara duk ƙarshen wata, har a gama sharan ba za ka ga darekto ba, ba za ka ga kowa ba, sai in talaka ya ta a kama shi a je a sashi tsallan kwaɗo. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne, haka ne. To duk matsayi da Allah ya kai ka, duk dama da Allah ya baka a rayuwa, kar ka yadda ka yi ɗagawa, kar ka yadda ka yi ɗagawa. Allah ya ce likai la ta'asau ala ma fatakum, don kar ku yi bakin ciki akan abin da ya subce muku, wala tafrahu bima atakum, sannan kar ku yi alfahari bisa abin da Allah ya baku. Wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakur. Lalle Allah bai son duk wani mai takama mai alfahari, Allah bai son sa. Kara mana aya ɗaya.
الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد.
Alladhina yabkhaluna, Allah ya ce waɗanda suke rowa. Rowa ya shafi dukkan jinsin alkhairi, rowa dukkan jinsin alkhairi. Rowa ba ya taƙaita kawai akan ka hana dukiyarka ba. Idan ilimi ne ka ƙi ka bayar, ka yi rowa. Idan wani alkhairi ne da ka sani ka ƙi ka koyar da al'umma, ka yi rowa. Allah ya ce alladhina yabkhalun, waɗanda suke rowan alkhairi da Allah ya basu, wa ya'muruna an-nasa bil bukl, kuma suke umurtan mutane da wannan rowan, su hana su su taimaka ma bayin Allah. Allah ya ce wa man yatawalla, duk wanda ya juya baya, ya ce ba zai yi taimako ba, ya ce ba zai yada alkhairi ba, ya ce zai yi rowan alkhairin da yake tattare da shi, fa inna Allah huwal ganiyyul hamid. Lalle Allah mawadaci ne, Allah abin yabo ne. In ma ka hana naka, Allah ai yana da hanyoyi da yawa da zai ba wa bayansa.
Na'am.
Allah ya sa mu dace. Amin. Sai mu kwana a nan, sai gobe idan Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Allah ƙara mana.